Alhamdulillah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu bibiyan mu ta kafafen sadarwa, a yau muna ɗauke da takaitacciyar nasiha tare da tunatarwa dangane da wata tafiya gagaruma wacce take gaban kowa, take gaban dukkanin mai rai. Ba ko kowace tafiya ba ce face tafiya zuwa ga lahira. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqih. Ya kai ɗan adam, lalle kai mai matuƙar ƙoƙarin gujewa ne ga barin saduwa da Ubangijinka, amma fa mulaqihi, kai mai gamuwa da shi ne. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke mutuwa za ta riske ku, ko da kuna cikin manya-manyan gine-gine wanda ake cewa mahadika ture. A wata ayar Allah Maɗaukakin sarki ya sake cewa, aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a. Duk inda kuke Allah zai tattaro ku ya zo da ku baki ɗayan ku, ma'ana mutuwa za ta riske ku. Inna rabbaka labil mirsad, kuma lalle Ubangijinka yana nan a madakata. Wani mai hikima yana cewa, innal manuna hiya sabilu wa man yakun lam yantahitu bin hajihi fa ka'an qadi. Lalle hakika ita mutuwa tafarki ne na kowa, ko baka kama hanyar ta ba ma kamar ka kai kanka da kanka ne inda take. Ya uwa, mataki na farko na lahira shine fitar rai daga jikin mai rai, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya rantse kowane mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Kowane rai watan wata rana macece ne. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, kullu nafsin dha'iqatul maut. Ku sani dukkanin mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Kuma ya ce, kullu man 'alaiha fan. Duk mai rai wanda yake kan doron ƙasa zai ƙare. Kuma ya sake cewa, kullu shay'in halikun illa wajha. Duk wani abu zai halaka, ma'ana zai mutu, zai bar wannan doron duniya in banda zatin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Mataki na farko na zuwa lahira bayan fitar rai shine shiga cikin kabari. Kabari ita ce tashar farko da ɗan adam zai fara riska kafin abin da zai biyo baya ya biyo baya na tashin alkiyama da hisabi da ma'auni da ƙetare siraɗi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun. Yanzu burace-burace da shagaltuwa da wasu abubuwa na rayuwa su suka ɗauke muku hankali har ku kai ga ziyartar makabarta. Malamai suka ce a nan ana magana ne da matattu, ma'ana har kuka mutu. To dukkanin wanda ya mutu kamar ya kai kansa makabarta ne. Ita makabarta da yake ba ita ce matabbata ba, ko ba daɗe ko ba jima za a tashi daga ita. Sai Allah ya kira waɗanda suka je ta, ma'ana matattun da aka binne a cikinta, da cewa sun kai ziyara. To bisa ga al'adar duk wanda ya kai ziyara ka san zai dawo. Haka waɗansu malamai suka ce. Waɗansu malaman suka ce a ana magana ne da waɗanda suke zuwa su binne mamata. Yanzu har ka je ka binne ɗan uwanka, wani ma la'alla mahaifinka, wani abokinka, wani wanda yake sa'anka a rayuwa, wani wanda ya fi ka, wani wanda yake ƙasa da kai, har ka je ka kai shi ka dawo, baka tuna kai ma wata ran kai za a kai ba, baka tuna kai ma za ka je wannan waje ba. Sai Allah ya ce, kalla sawfa ta'lamun, tabbas da sannu za ku sani. Kalla a nan kalmatu rad'in wa zajar, kalma ce ta ƙwanƙwasar zuciya da kuma jan kunne. Ma'ana ya kamata dukkanin mai rai ya yi shiri ya kintsa dangane da wannan ƙalubale da yake fuskantarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, alqabru awwalu manazilil akhirah. Kabari shine farkon tasha ko zangon tafiya ga wanda ya kama hanya zuwa lahira. Kuma ya faɗa a wani hadisi ya ce, alqabru imma hufratun min hufarin niran wa imma rawdatun min riyadil janna. Kabari ɗayan biyu ne ba na uku, ko Ko dai ya zama fako daga cikin fakkan gidan wuta, ko kuma ya zama dausayi daga cikin dausayi na gidan aljanna. Allah ka sanya kaburburan su zama dausayi daga cikin dausayin gidan aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tabbatar cewa a kabari akwai fitina. Innakum tuftanuna fi quburikum, cewa ku sani ku ana fitina ku a cikin kaburburan ku. Fitina a nan ana nufin azaba, ana nufin tambaya, ana nufin dukkanin wani abin da mai rai ba zai so ba. To da haka mamaci idan ya mutu, da zarar an binne shi, abubuwa za su yi ta biyo baya, kamar yadda ya zo a cikin hadisi mai tsawo, hadisin Albarra ibn Malik. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da zarar an binne mamaci, tun kafin waɗanda suka binne shi ma su tafi, za a tashe shi, har ma yana jin sautin takalmansu a yayin tafiya. A wani hadisi na Abu Huraira ya ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama binne mamaci, yakan ce: istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbita fa innahu al'ana yus'al. Ku roƙa wa ɗan uwanku gafara, ku roƙa masa tabbatuwar harshe wajen tambayoyin mala'iku, domin haƙiƙa yanzu za a yi masa tambaya. Wannan tambaya, ya ‘yan uwa, gaskiya ce. Wannan tambaya ƙalubale ne ga dukkanin mai rai, kuma ko shakka babu dole ne mutum ya guzarin imanin da zai amsa wannan tambaya da shi. Allah ya yi alkawari dukkanin wanda ya yi imani, imani na gaskiya, ya yadda da Allah, ya kaɗaita shi da tauhidi, ya guji dukkanin abubuwa na shirka da dangoginsu, ya kaɗaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da biyayya, ya so shi, ya ƙaunace shi, ya riƙo da sunnarsa, to Allah yana tabbatar da harshensa a yayin tambayar mala'iku. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da magana tabbatacciya a duniya da kuma a lahira. Allah Maɗaukakin sarki, ka tabbatar da harasanmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mala'iku guda biyu suna zuwa su tayar da mamaci a cikin kabarinsa su yi masa tambaya. Farkon tambayar da za su yi masa: man rabbuk wa ma dinuk wa man nabiyyuk wa ma za taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum? Waye Ubangijinka? Menene addininka? Wane ne annabinka? Sannan me za ka faɗa game da wannan mutumin da aka aiko muku? Idan musulmi ne, zai tabbatar da kaɗaitakar Allah subhanahu wa ta'ala ta fuskar tauhidi da bauta. Sannan zai tabbatar da addinin musulunci shine addini, domin inna ad-dina inda Allah al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min. Lalle addinin da Allah ya yarda a bauta masa da shi shine musulunci, kuma duk wanda ya nemi wani addinin da ba na musulunci ba ya ce zai bauta wa Allah da shi, to wannan ba za a karɓa masa ba, kuma a lahira yana cikin hasararrun bayi. To sannan idan kai ɗan al'ummar annabi wane ne, to sai ka faɗi sunan annabin da aka aiko maka. Misali, idan ɗan al'ummar annabi Nuhu ne, zai ce annabi na shine Nuhu alaihi salam. Idan ɗan addinin Annabi Musa ne ko Isa ko Ibrahim, zai faɗi sunan annabinsa. To sannan kuma koma waye kai, a ƙarshe kuma sai an maka tambaya game da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cikamakin annabawa, limamin manzanni, shugaban annabawa baki ɗaya, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita, ya zaɓe shi, kuma ya shar'anta lallai dole ne a yi masa biyayya kuma a kaɗaita shi da bauta, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka za a yi maka tambaya ko kai ɗan al'ummar wani annabi ne game da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da haka manzon Allah ya ce fa ammal mu'min, wa fi riwaya al muqin, in mutum mumini ne ko kuma mai yaƙini ne, domin da imani da yaƙinin duk ma'anarsu ɗaya ne, zai ba da amsa kamar yadda Allah yake buƙata. Zai ce Ubangiji na shine Allah, addini na shine musulunci, annabi na, sai ya faɗi sunan annabinsa, sannan kuma ya ce wannan shine Muhammadu ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a nan take sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce su mala'ikun da suke masa tambayar sai a kira su daga sama, sai a ce da su ku ƙyale shi haka, bawa ya gasgata. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a maida mutum ya kwanta cikin kabarinsa, kuma sai a buɗa masa kabarin iya ganin idansa.
Kuma sai a jono masa ni'ima ta gidan aljanna ya ci gaba da shan ni'ima. Allah ka sanya haka ta kasance a tare da mu. Amma idan mutum ba mumini ba ne, munafiki ne ko mai shakka ne game da addini, to zai ce ma da raitu wa ma talait, ni ban sani ba kuma ban karanta ba. Sai mala'iku su ce da shi ma da raita ma talait, haka za ka ce baka sani ba kuma baka karanta ba? Sai ya ce ni dai na ji ana faɗa ne a gari, ni ma na faɗa. To a nan take sai a kirawo mala'iku daga sama, sai a ce musu bawa ya ƙaryata. To a nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dama a hannunsu akwai gudumomi na wuta, walahum maqami'u min hadid. To sai su rinka dukan mutum da shi, zai yi kukan da da za a buɗe kunnen masu rai a duniya a lokacin, duk wannan ƙarar da zai yi da kururuwar da zai yi ta ci a ce dukkaninsu su masu mutu. Sannan sai a sa ƙasa ta matse shi. To sannan kuma sai a yi masa wayarin na azaba daga gidan wuta. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu. Allah ka ba mu ikon amsa tambayoyin mala'iku. Allah ka haska mana kaburburanmu. Allah ka sa kaburburanmu su zama dausayi daga cikin dausayyukan gidan aljanna, da dukkanin al'ummar musulmi waɗanda suka shaida wa Allah da kaɗaituwa kuma suka kaɗaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da biyayya, suka yi riko da sunnarsa. Allah Maɗaukakin sarki ka ji kan magabatanmu. Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu ni'ima a cikin kaburburanmu, ka nesanta mu daga azabar kabari da duhun kabari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sako daga birnin Makka.